أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين، إنه خير ناصر ومعين. ثم الصلاة والسلام على أفضل الأنبياء وأعز المرسلين، حبيب إله العالمين أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. Masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri na kiwon lafiya. Yau kuma muna tare da babban bako a wannan zaure wanda muka gayyato muku don gabatar da wannan shiri tare da shi. Wannan bako kuwa shine Malam Abdulrashid Shehu. Malam, muna maka barka da zuwa.
Yau malam, sannun ku dai, da fatan mun same ku lafiya.
To alhamdulillah, muna lafiya. To shi wannan malami ƙwararre ne a abin da ya shafi a jinya, wato a asibiti ke, kamar yadda aka mana bayani a zamanmukan da suka gabata, shi asibiti wasu ɓangarori ne. To shi a ɓangaren abin da ya shafi jinya, shi wannan malami da muka gayyato muku shi ƙwararre ne a wannan fanni ɗin, wato abin da ya shafi jinya ko kuma a general nursing a harshen Turanci kenan. To Malam Abdulrashid, a matsayinka na malamin jinya wanda wannan ɓangaren ne kake ka ƙware, kake ƙwararre abin da ya shafi jinya, za mu so jin a menene yake kan wuyan shi malamin jinya, menene ya hau wuyansa ko kuma menene aikinsa?
To assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Masha Allah. To shi malamin jinya da kuma aikin jinya wani ɓangare ne na aikin lafiya.
Eh, na'am.
Kamar yadda ka yi bayani cewa aikin lafiya yana da ɓangarori daban-daban.
Haka.
So sannan kuma za ka ga shi aikin lafiya yana farowa daga wani wuri. Kamar misali likitanci ya faro daga wani wuri, ana ta cigabantar da shi, ana zamanantar da shi, ana maida shi, ana yi ƙara bincike a kai.
Haka.
To haka ne shi ma ɓangaren jinya ya samo asali ne daga wasu shekaru, kuma kamar har lokacin kamar Manzon Allah za ka ga in an je yaƙi akwai wanda za a ware wanda su aikinsu shine kamar aikin jinya.
Eh. To.
Wanda so daga nan kuma za ka ga ana amfani da dabaru daban-daban wanda ya shafi aikin jinya. So har ya zuwa yanzu aikin jinya yana nan kuma lallai ya taimaka wa harkar lafiya gaya.
Ma'ana za mu iya cewa ba da ba mai jinya kusan babu asibiti? Tana iya yiwuwa haka?
Eh to muna iya cewa haka nan cewa saboda ko da yanzu misali in ka kalli a tsarin asibiti za ka ga ma'aikatan jinya kusan a kowane asibiti kamar sun fi kowa yawa.
Aha. Eh. Eh. Aha.
Kamar malamin jinya shine nurse. Duk in ka je asibiti za ka ga nurses sun fi kowa yawa a asibiti.
To nasu da Turanci kenan, jinya da Hausa.
Yauwa, nurse da Turanci, eh, malamin jinya da nursing kuma shine aikin jinya da Turanci.
Da Hausa kenan. Da Turanci.
Shi kuma jinya shine aikin wanda ake yi ma marar lafiya.
Oho. To za mu so mu ji cewa malamin jinya da mai jinya da ita jinya, ya za a yi bayaninsu?
Eh, so na farko
Shi malamin jinya shine misali a gabanmu yanzu.
yauwa, yauwa, to masha Allah.
Yauwa.
To haka ne. To shi malamin jinya shine kamar yadda muka sani a gida misali in akwai mara lafiya akwai ana jinyan shi.
Eh, eh.
Ko a gida muna da wannan tsarin, ko a ƙauyuka ko a birane za ka ga ana jinyan mutum in baya lafiya.
To.
So amma bambancin shi shine asibiti ana amfani da ƙwarewa da kuma ilimi. Kamar misali yanzu za ka ga a ƙauyuka in aka ce mutum baya lafiya sai a ce kun ba shi kaza ko wani saiwa ko wani icce ko wani kaza, sai a ce an ba shi.
Eh. Eh.
Mai jinya za a tambaya, wato wanda ke jinyan shi, a ce an ba shi kaza, an ba shi kaza.
Oho. To ba malamin jinya ba kenan.
Eh, kamar ina ma magana.
A muna mun so a bambance mana malamin jinya da mai jinya kafin mu shiga ciki.
Okay, malamin jinya da mai jinya.
Eh.
Shi malamin jinya shine wanda ya je makaranta ya yi karatun, yauwa, shine wanda ya je makaranta either ya yi diploma ko kuma ya je jami'a tunda akwai program na nursing a jami'a.
To kamar dai nasu da Turanci a taƙaice. Eh. A jami'o'i na
Yauwa, har ma akwai fiye da har ana yin PhD, ana yin har professorship ana yi wanda shi ɓangaren nursing ne kawai.
akan nasu. To haka ne.
Kaga kenan ilimi ne na musamman a cikin ɓangaren kiwon lafiya.
To shine malamin jinya wanda ya yi wannan karatun.
Shi ne malamin jinya wanda ya yi wannan karatun kuma ya ɗora aikin shi ne bisa ilimin da ya samu a makaranta.
Haka ne. Haka ne.
Shi kuma mai jinya shine mafi yawa mutum wanda za ka ga ɗan uwan mara lafiya kenan.
To na'am, wanda yake zaune da mara lafiya ko da a asibitin ne.
Usually yau wanda ke zaune da mara lafiya ko da asibiti ƙila ko In uba ne, ƙila 'ya'yan shi su jinyan shi da matan shi. In misali yaro ne, to mahaifiyar shi ta jinyan shi, ko in kuma babba ne haka misali matasa.
Shi ne mai kula da mara lafiya ɗin a matsayinsa na makusancinsa, shi ake kira mai jinya.
Yauwa, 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 to wannan shine mai jinya.
To ita jinya kuma kanta ita ce kamar rashin lafiyan kenan?
Ita ce shine taimakon, ita jinya shine taimakon mara lafiya.
Oho. To na'am.
Shine duk abin da mara lafiya yake buƙata, to jinya shine me za ka yi ka taimaka mashi. Ma'ana ka taimaka mashi ya samu lafiya.
To haka ne.
Wannan shine ƙarshen, kamar a ce objective, ba zan ce objective da Hausa ba. Shine ƙarshen abin da ake so a cimmawa.
To haka ne.
Cewa mutum baya lafiya, me ake so ya samu shine ya samu lafiya.
Ya sami lafiya.
Dabaru kuma misali yanzu in a ce ga mara lafiya amma ba wanda ke kusa da shi.
Eh.
Ka ga yauwa, ba mai jinyan shi.
To za a ce ba mai jinya, ba kuma jinya ita kanta.
Yauwa, ba kuma jinya ita kanta.
Aha, don haka ita jinya, mai jinya na iya yi, mara lafiya, malamin jinya shi ma yana iya yin jinya.
Yauwa, eh. Shi ɗan uwan mara lafiya zai jinyan mai lafiya. Hakanan shi kuma malamin jinya zai yi jinyan mara lafiya.
Jinyan mara lafiya. Haka ne.
Amma bambancin su shine malamin jinya yana da ilimin da misali ɗan uwan mara lafiya baya da shi. Saboda a ce ka je makaranta ka yi karatu akan wani abu na musamman, ka ga akwai dabaru daban daban, akwai ilimi daban daban misali.
Haka ne.
Sannan kuma ilimin an ɗora shi ne bisa gwaji. Misali an yi kaza, misali kamar ba da magani ko kuma taimaka ma mutum ya tashi.
Haka ne.
Akwai inda misali in mutum yana wata rashin lafiya sai a ce haka ya kamata a zaunar da shi.
Haka.
Idan mutum yana irin wata rashin lafiya a ce haka ya kamata ya yi tafiya.
Haka ne.
Idan mutum yana fama da wasu abubuwa sai a ba shi shawara. To shi malamin jinya a asibiti shine zai zauna ya tabbatar da cewa waɗannan abubuwan da wannan mara lafiyan yake buƙata ya same su. Wanda shi kuma mai jinya wanda bai je irin wannan makaranta ba ƙila bai san waɗannan dabarun ba.
Haka ne, haka ne.
To wannan shine bambancin mai jinya da kuma malamin jinya a asibiti.
Mai jinya. Haka ne.
Wato nurse shine malamin jinya. Shi kuma mai jinya usually kamar asibiti ana ce mashi patient relatives ko kuma, ko kuma a ce guardian ko wani abu makamancin haka.
To na'am, da turanci kenan.
Aƙalla dai yana da alaƙa da mara lafiya.
Haka ne. Haka ne.
To shine.
Na'am. To sai abin da ya shafi shi ayyukan malamin jinya, kamar yadda muka ɗauko bayani muka ɗan dawo baya cewa har nake cewa idan ya zama na za a iya cewa idan babu malamin jinya babu asibiti, haka abin yake ko kuwa?
Eh to lallai, kaman yadda na ce shine a kusan kowane asibiti, kowane asibiti malaman jinya su suka fi ɗaukan kaso mai yawa na mutanen da ke aiki a asibiti.
Eh. Aiki a Haka ne.
Kuma kaman bincike ya nuna cewa ma'aikatan jinya ba wai a irin ƙasashenmu masu tasowa ba, kusan kowaɗanne ƙasashe za ka ga ma'aikatan jinya suna ƙaranci sosai. Saboda suna aikin a kusan kowane mataki na asibiti. Muna da matakai a asibitoci daban daban. Kamar muna da asibitin a matakin farko kamar primary health care, muna da irin su general hospital, su ne asibitoci matsakaita.
Haka ne.
Muna da irin asibitin ƙwararru wanda za ka ga asibitoci ne na musamman ko kuma asibitoci na musamman.
To da haka su kansu malaman jinya suna da eh.
To za ka ga a malaman jinya a kowane ɓangare za ka same su a asibiti na matakin farko, za ka same su a general hospital, za ka same su a kowane mataki na irin asibiti.
Eh.
Hakanan kuma za ka same su a asibitoci mallakan,
Kai haka kenan.
mallakan kai kamar misali private hospitals masu zaman kansu.
Masu zaman kansu.
So ka ga kenan aikin jinya yana da gayan muhimmanci, sannan kuma ko ina ana buƙatan shi.
To yanda aka bayyana cewa asibitin za ka samu ƙarami da babba, matsakaici da na ƙwararru.
Ko na'am. Eh,
To kamar hankali zai ba da cewa lallai ya kamata malamin jinya a samu bambanci suma. Ma'ana akwai mataki mataki ne kamar yadda ka bayyana a karatun nasu.
eh, eh lallai
Na haka mai diploma ƙila zai zauna a ƙaramin asibiti, mai masters wataƙila za a kai shi asibitin ƙwararru, ko kuwa ya abin yake?
eh, eh, eh shi kamar misali malaman jinya shine akwai abin da ake ce ma general nursing. Musamman abun nan wannan kusan duk duniya ana yi shine general nursing, shine kai karatu kamar shekara 2 ko shekara 3 wanda kamar diploma ne.
Ko kuma ma'ana bayan an yi firamare an yi sakandare?
Yauwa, bayan ka yi primary ka yi secondary sai ka tafi general nursing.
Eh. To ka, aha.
Wannan kaman training ne na shekara 2 ko 3.
To shi ya danganta ga wanda ya yi ɓangaren sciences masalan a secondary ɗin.
Eh,
Da aka je kaman ɓangare na biyu na karatun secondary ana zaɓan wani zai tafi engineering, wani art, wani abun.
eh, eh, gaskiya ne.
Ko kuwa shi wannan karatun nasu nan hatta wanda ya yi engineering zai iya zuwa yayi wannan shekara biyu uku ɗin.
Eh, a gaskiya sai wanda ya yi sciences saboda yauwa, eh, na'am, a matakin shi na secondary, babba secondary, shine sai wanda ya yi sciences wanda wato yana da biology, chemistry, physics, English, mathematics aƙalla shine wannan guda biyar alal aƙalla kenan.
Oho, to ma'ana tun farko kenan bayan ya gama junior secondary. Mhm. Yauwa. Aha. To wayannan guda biyar. Aha. To na.
Saboda me? Saboda shi kamar yadda na ce maka wani ɓangare ne na kiwon lafiya, sannan kuma ɓangare ne na science wanda kuma yake alaƙa da harkar kiwon lafiya.
Haka ne. Haka ne.
To kaga wanda bai yi wannan sciences ɗin ba, to ƙila zai zama bai samu basic ko kuma bai samu abubuwa masu muhimmanci a secondary ba wanda zai in ya zo karatun wannan karatun general nursing ɗin zai zama ya mashi da ɗan wahala.
Haka ne. Ban, eh, guda biyar. Mm. Mm. Haka ne.
Hakanan kuma wanda zai je digiri shi ma the same requirement yake buƙata.
Mm. To haka ne.
To so wanda yake da general nursing,
Wanda ya wannan shi zai iya yin general nursing.
general nursing kuma zai iya yin digiri.
To.
So digiri kuma ya danganta da ƙasashe, kamar
Eh, to kafin mu tsallaka digiri ne, shi general nursing shine shekara
2 ko 3, a wasu ƙasashe shekara 2 ne.
kamar mu ƙasanmu da yanda muke magana.
Ƙasanmu shekara 3 ne.
To kaman za a ce akwai free kenan ko remedial ƙila.
Eh, a'a, eh, wasu makarantu suna yin remedial, amma mafi yawa remedial ɗin ba ana gina shi a cikin shekarun yauwa tsantsar karatun.
Mhm. Oh, shi tsantsar karatun ne shekara 3.
Ko da wani lokaci wasu suna yi, amma dai ko da wasu makarantu suna da tsarin remedial, to tsarin remedial ɗin shi ba a tsara baya cikin ainihin karatun.
Mhm. Mhm. To zai kai shekara 4 kenan ƙila.
Saboda kamar misali wanda ya yi babba secondary misali sai bai samu
Wayannan guda biyar ɗin da ake buƙata ba wanda aka lissafa.
wannan guda biyar ɗin ba. To yauwa, to sai a organizing mashi remedial kuma yana so yi, sai a yi remedial classes ko kuma remedial program.
Mhm. Mhm. A shirya masa wato ma'ana.
So abin da yauwa abin da za a yi mashi shine kaman a ƙara mashi karatu wanda zai taimaka mashi ya kai wancan matakin.
Mhm. Mhm. Wanda babu shi a lissafin wancan karatun.
To yauwa, wanda babu shi. So idan ya yi misali ya yi ƙoƙari ya yi karatu, to kaga shi kenan sai ya tafi, yanzu zai je ya fara ajin farko, aji biyu zuwa aji uku.
Mhm. Mhm. To duka jihohin Najeriya da abin da yake faru shekara 3 ne.
Eh, kusan jihohin Najeriya da shekara 3 ne ake yi.
Mhm.
To kaga kenan su remedial ba a lissafa su a ciki.
Eh. To wanda yayi wannan shine yayi general kenan yanda ka ambata.
Yauwa, shine wanda ya general nursing. To sannan kuma bayan ya gama shine sai a bashi license kaman
To, to cewa shi malamin jinya ne.
yauwa shi malamin jinya ne.
Shaida kenan ma'ana.
Eh, kaman misali wanda muka fi sani shine license shine kaman na tuƙi.
Oho, kamar katin nan kenan.
Zaka yauwa kati, zaka ga in kana tafiya, in kana tuƙi za a tambaye ka ina license ɗinka.
Mhm.
To haka nan shi ma ma'aikacin jinya idan yana cikin aikin shi na jinya, saboda a tabbatar da cewa ba kowa ba ne ba zai je ya shiga harkar lafiya ya abin da ya ga dama.
Eh. Mm. Ya san abin da yake. To, eh.
To dole ya zama kana da license ɗin nan.
To shi daga ina yake fitowa nan?
Shi license shine akwai regulatory body kamar hukumar da ke tantance.
Kaman Ministry of Health?
Eh, tana ƙarƙashin Ministry of Health ne.
Mhm.
Hukuma ce wadda take lura da karatun lafiya, musamman karatun nursing, kuma yake lura da ci gaban shi, yake lura da kuma abubuwa da yawa wanda suka shafe shi.
Mm. Oho, shi hukuma ce mai zaman kanta dai.
Hukuma ce mai zaman kanta, ana ce mata Nursing and Midwifery Council of Nigeria.
Ba ka, mhm. To federal ce kenan ma ta tarayya ce, ta gwamnatin tarayya ce.
Wato ta haɗa hukuman federal ta tarayya ce, ta gwamnatin tarayya ce, ta haɗa nursing da kuma midwives, su ne ma'aikatan jinya da kuma ma'aikatan unguwar zoma.
Mhm.
So ita wannan hukuman waɗannan abun nan ɗin kawai take kula da su, waɗannan ɓangarorin lafiya da karatuttukansu da kuma ci gaban karatuttuka a kowane mataki kuma a kowace jiha, a kowane ɓangare in dai a Najeriya ne.
To katin. Mhm. Mm. To.
Sannan kuma in ma mutum ya yi karatu daga waje ya dawo Najeriya, to ta hannunsu zai bi ya samu accreditation, yauwa, da kuma license.
Mm. Najeriya? Mm. Mm. Shi wannan kati ɗin. To.
Saboda karatu shi yana da muhimmanci, sannan kuma karatun lafiya ba abu ne na wasa ba.
Eh.
Kowa zai ya kamata ya zama ka shiga ta hanyar da ta dace, kuma abin da kake ana lura da kai.
Eh.
In misali aka ga kana yin wasu kurakurai ko wasu abubuwa, ka gana abin da ka ga dama da sauransu, to yanzu sai a ƙwace license ɗin.
Mhm. Mm. Oho, ana iya karɓe shi.
Ana iya karɓe shi, su suna da wannan haƙƙin.
To haka.
In aka karɓe shi kaga shi kenan, ba yanzu ba batun ka je ka yi Wani asibiti.
Wani asibiti mutum ya aiki. Eh.
In ma ka je za ka nemi aiki, to za su ce to ina license ɗinka?
Ina yake shi wannan?
Kuma daga lokaci lokaci ana shirya programs saboda a yi upgrading ɗin iliminka.
Mhm.
Misali an samu wani yauwa a tunatar.
Ma'ana a tunatar ƙila tunatarwa, eh.
Sannan kuma ma misali in an yi bincike a wasu ƙasashe a ce to yanzu ana amfani misali da abu kaza.
Eh, kwamfuta mai ƙwaƙwalwa ƙila a wasu abubuwa ɗin.
Eh, misali ana amfani kamar misali a ce idan mutum yana fama da ciwo iri kaza, so ana so ai kaza ai kaza.
Mm.
So idan aka yi bincike a wasu wurare aka ce to yanzu ya kamata a daina amfani saboda an gano cewa wannan abu yana da illa, ko kuma ya kamata a ci gabantar da wani abu, ko kuma da ba a yi amma yanzu an gano cewa kaza yana da amfani.
Mm. Mm. Mm.
To a wannan refreshment course ɗin sai ya zama ana tunatar da mutane, sannan kuma ana daɗa musu ilimi wanda zai taimake su su yi su ci gaba da ya zama zai are up to date ko?
Haka. Mhm. Mhm. Haka ne. Haka ne. Eh, ma'ana karatun nasu ko kuma aikin nasu ya zama ya sabunta.
Yauwa, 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 ana sabuntawa, masha Allah, ana sabunta shi.
An sabuntar da shi, eh. Mhm.
Ba ya zama duk abin da ka koya shekara 10 ba shi kake ta yi ba.
Eh, shi yake ta kullum.
Alhali a duniya za ka ga karatu ne. Shi karatu kullum ana bincike kuma kullum ana sa gano sabbin abubuwa.
Haka ne. Haka ne. To shi batun karɓan license da turanci kenan, mun da Hausa muna iya cewa shaida ƙila zai iya ba da abun. To wajen karɓarsa ɗin akwai wasu matakai da sai mutum ya kai, akwai wasu dokoki wanda sai mutum ya cika su, ko kawai mujarradin ya gama karatu ko da jarabawa ba ta yi kyau ba kawai za a ba shi?
Eh, eh, eh to kamar misali a Najeriya za ka ga dama hatta makarantun School of Nursing da kuma har da degree program duk yana ƙarƙashin su ne.
Mm. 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 To ya danganta da cin jarabawa ne da mai da hankalin mutum a karatu ko kuwa?
Yauwa, eh, yauwa, to ina kama da su makarantun.
Mm.
Daga su makarantun.
Eh.
Su wannan hukuma za ta je makarantun ta je shin makarantar nan tana da kayan aikin da za ta yi ma ɗalibai training, ta ba su ilimi wanda ake buƙata.
Mhm. Eh. Eh, haka ne.
Idan ya zama makarantar misali ba ta cika sharuɗɗa ba, ba ta da waɗannan kayan aiki, ba ta da asibitocin da za ta tura ɗalibai su koyi aiki, ba su ta da wasu abubuwa da yawa, ko kuma malaman su 'yan kaɗan ne.
Mm. Eh. Eh.
To sai in ita hukumar ta gani sai ta ce to ta soke wannan makarantar, kar ta sake ɗaukan ɗalibai, ko kuma ma an rufe makarantar.
To. To. Mhm.
Saboda yanzu akwai yiwuwan ta yaye ɗaliban da ba su iya aiki ba.
Eh, haka ne.
Ka gane?
Haka ba za a ba su wannan katin ba kenan.
Yauwa, to saboda haka nan ba za a ba su ba. Wannan shine tun daga su ita makarantar.
Mhm.
To tun daga makarantar suna lura da yanayin karatun da ake ba ɗalibai da kuma ci gabantar da karatun da kuma abubuwan da ake koya wa ɗalibai.
Mhm. Mm. Mhm.
To sannan kuma zuwa ƙarshe idan misali suka zana jarabawan ƙarshe, to a nan ma kuma za su diba su ga to wane ya ci jarabawa, wane bai ci ba.
Mhm. Mm.
To wanda suka ci jarabawa su ne suke ba da kuma yauwa.
To ake ba wannan kati ɗin.
To kuma ita wannan jarabawa su ita hukuma ita ke shirya wannan jarabawa.
Oh, jarabawa ba da makaranta ba.
Wato yauwa, ba makaranta su suna shiryawa, suna ba da karatu kuma suna shirya jarabawa.
Su suna ba da karatu kawai. Oho.
Amma jarabawa ta ƙarshe
Wacce mutum zai kai ga ya samu wannan katin?
yauwa, eh, to ita waccan hukumar ta Nursing and Midwifery Council ita ke shiryawa saboda alhakinta ne.
Mhm. Eh. To haka ne. Wanda ya ci sai a fitar masa da kati.
Kuma yauwa sai su ba shi lasin. So wannan kenan wanda ya karatu a Najeriya kenan.
Mhm.
Wanda ya karatu a waje kuma in radda duk ya dawo to zai kawo takardun shi, certificate ɗin shi da sauransu, sai ce mashi to, sai ya ce musu to ga karatun da na yi.
To na. Eh.
Sai su ce to eh ka yi, eh yayi daidai.
Mhm.
So amma za mu baka kaman ɗan lokaci, kaman muyi maka program ko kuma mu ɗan koyar da kai wani abu ko mu tunatar maka da wani abu.
Mhm. Mhm.
To lokacin da kai suka yi wannan na misali ko 'yan watanni, so bayan nan sai su yi maka jarabawa wadda take daidai da jarabawan da ake wa sauran 'yan ƙasa.
Mm. To haka ne.
To in aka yi maka jarabawan, so idan ka ci wannan jarabawan shi kenan sai su baka lasin.
Eh.
Idan kuma baka ci ba sai su ce maka to ya aka yi, ko ka sake karatu ko wani abu makamancin haka.
Mhm. Mhm.
Amma dai dole jarabawan nan wato suna amfani da abin da ake ce ma standard.
To. Mm.
Ya ƙalla ya kasance jarabawan da ka yi so is standard ko kuma level na iliminka is standard.
Mhm. Mm.
Wato akwai wani miƙdari da suke so ya kai karatunka ya zama aƙalla ka san me kake yi.
Mhm. Mhm. Oho, ko da bai ci duka ba, bai ci jarabawan duka ba.
Eh, akwai kamar misali yanzu idan aka ce jarabawa dama ba lallai komai in an yi jarabawa ka ci 100% ba.
Mhm.
Amma misali sai ka ci 50 ko ka ci 60 ko ka ci 70 ana iya cewa ka ci.
Mm. Mhm.
Amma duk wanda ya ci misali 30 ko ƙasa da haka ko wani abu makamancin haka, to kaga ba za a ce ya ci ba.
Eh. Mm. Eh, gaskiya ne.
Kaga bai kai Miƙdarin da ake so ya kai ba.
Kuma ita jarabawa ba a maimaitawa misali in mutum bai ci ba ya sake komawa ya sake wata?
Amma so
Kamar su WAEC da NECO da ake yi.
kaman abin nan yake da suna, kamar su 'yan ƙasa suna maimaitawa.
Mm. Aha.
Kamar misali 'yan ƙasa wanda suke karatu a Najeriya, idan mutum bai ci ba to zai iya, akwai daman ya sake maimaitawa.
Aha. Amma wanda ya yo karatu daga waje?
Eh, wanda ya zo karatu daga waje shi ban san exactly me suke, wani abin da suke bashi ba.
A to haka ne.
Amma dai refreshment course ɗin da suke bashi shine lallai ya kamata ya ci jarabawan nan.
Oho, to in an da ka ambaci 'yan ƙasa kamar ya 'yan ƙasa?
'Yan ƙasa wato shine 'yan Najeriya wanda suka yi karatu a Najeriya.
Aha. A Naje. Ba wai 'yan Najeriya da suka karatu a waje ba ko kana nufin misali 'yan wata ƙasar da suka zo suka yi karatu a Najeriya?
Wanda da 'yan ƙasan, kamar misali yanzu 'yan wata ƙasa wanda suka zo Najeriya suka yi karatu, idan suna son su yi aiki a Najeriya, to su ma sai sun samu wancan jarabawan.
Eh. To na'am. Jarabawa.
Idan kuma dama da ba a ma Najeriya suka yi karatu ba, 'yan Najeriya ne amma a wata ƙasa suka yi karatu, su ma sai an ba su wannan katin. Ko kuma ma a ce 'yan wata ƙasa ne sun yi karatu a can ƙasarsu kuma suna son su zo Najeriya su yi aiki, su ma bisa wannan sharaɗin cin jarabawan shine za su a ba su kati su zo su yi karatu.
Oho. Aha, nufin ka da 'yan ƙasa kenan wanda ake iya ba dama su maimaita, ma'ana 'yan Najeriya.
Yauwa, 'yan Najeriya wanda suka yi karatu 'yan Najeriya.
Amma da wanda ba ɗan Najeriya. Mhm.
Masha Allah. So sannan kuma wannan ya kusan duk duniya haka ake. Ko yanzu misali nurse ko ya tafi wata ƙasa yana so ya yi aiki.
To. Mm.
So farkon abin da za su tambaye ka shine ka yi karatu? Eh, so zo ka zauna jarabawan mu.
Mhm.
Saboda abin da ake faruwa shine kowace ƙasa tana da nata standard.
Mm, haka ne.
To wannan standard ɗin da shi suke amfani. Ko yanzu mafiya za ka ga 'yan ƙasashenmu musamman ɓangaren lafiya suna zuwa America su je.
Mm. Eh.
To mutum ko da ya je America ba inda zai fara aiki, ko ya je Ingila sai ya yi, su ma suna da jarabawansu wanda za a yi a wannan ɓangaren.
Sai yayi wannan. To haka ne. Eh.
So idan suka yi wannan jarabawan, suka ci wannan jarabawan, shikenan sai su a ba su dama su je su ci gaba da aiki.
Haka ne. To misali ita a wannan ko in ce wannan kati ɗin da ake karɓa, ana la'akari ne da jarabawa ko idan mutum ya kai wani abu da ake buƙata.
Na'am, eh, ana la'akari da jarabawa, eh.
To shi makarantar da ya karatu suna amfani saboda shi aikin jinya za ka ga yana da buƙatar mutum mai haƙuri, mai haba-haba da mutane. To su kuma mutane za ka ga yanayinsu kala kala ne. To aka samu mai fushi, mai saurin hawa, mai abun nan. To shi ma zai kai ga wannan katin ko kuwa ɗabi'unsa za su hana shi karɓar kati ɗin?
Eh to, to kaga wannan zai faro ne tun daga lokacin da ake ma mutum training, wato tun lokacin da yake makaranta. Tunda ba zai zama sai ya gama makaranta ba ne ba sannan zai fara zuwa ga mara lafiya.
Mhm. Mhm.
Lokacin da yake karatu, so akwai lokacin da zai misali akwai farko farko, eh, farko farko misali zai zama suna aiki ne akan models, shine kamar mutum mutumi.
To na'am. Oho, ana ɗan zuwa eh. To.
A wasu wurare za a yi kamar ɗaki haka sai a ce to a ƙaddara waɗannan mara lafiya ne akan gado ne, yana da matsaloli kaza da kaza.
Mhm. Marasa lafiya ne. Eh. Mm.
Kai a matsayinka na nurse me ya kamata ka yi mishi?
Haka ne.
Kaga wannan menene? Kaga mataki ne na koyo. So bayan wannan kuma in ya kusa gama makaranta yanzu ya samu ilimi, ya iya aiki akan mutum mutumi, so kuma zai fara zuwa asibiti.
Mm. Mhm.
So sannan kuma in ya fara zuwa asibiti, kaga makaranta za ta yi lura da me yake yi a asibiti.
Mhm. Haka ne.
Kuma shi ma yana ɗaya daga cikin jarabawan shi. Za a riƙa assessing nashi, ya je asibiti ya koyi kaza, wannan zuwan da aka yi ya iya hulɗa da marasa lafiya, ya iya magana, ya iya warware musu matsalolinsu.
To haka ne. Mhm. To na'am.
So kaga tun ma kafin ya kai ga a ce yau ya rubuta jarabawan ƙarshe, ya san.
Eh. Oho, ma'ana makaranta za ta iya barinsa ya kai wannan lokaci kuma tana da damar ta kore shi ma ƙila.
Yauwa, eh, ko kuma yauwa, yauwa, to abin da zai faru shine idan misali yana da so ya yi, sai a ce to abun nan da kake bai kamata ba, bai kamata ba.
Mm.
Lokacin da ake ta ƙoƙarin a saita shi kan hanya, so kaga idan ya bi ya yi, ya yi, yauwa, to kaga ya nuna cewa yana so kuma zai yi kuma ya iya.
Mm. Kansa yayi gyara kenan eh. Mm, mhm.
Amma lokacin da misali ya nuna shi yana da fushi ko kuma ba zai iya ba, to kaga asali ma kaga kenan aikin nan bai dace da shi ba.
Mhm. To eh, dan haka ba za a kai shi ya kai ga wannan.
Ko ba haka ba? Yauwa, kaga ba ma zai kai ƙarshen da har zai je abun nan ba. So saboda haka nan tun a shine ai amfanin za ka ga ana cikin karatu, ba sai an gama karatu ne ake zuwa asibiti ba.
Eh. Eh. Asibiti aka kai ga marar lafiya ba kamar yadda ka ce eh.
Eh, yauwa, ana cikin karatu ne za a mataki mataki za a koyi.
Ana zuwa ana gani eh.
Misali har ma za a koyi abin da ya shafi kamar misali communication skill. Shine wato yanda za ka yi magana da mara lafiya.
Mhm. To haka ne.
Misali
Wane irin tambayoyi ya kamata kai masa kuma
Waɗanne irin tambayoyi, kuma ma a wane lokaci ka kuma a wane unwani za ka yi mashi. Misali, kar ka yi mashi maganan da misali take nufin ko zagi ko take nufin ɓacin rai ko wadda za ta kawo ɓacin rai dai irin wannan.
Haka ne.
Kai mashi tattausan magana. Kaga duka wannan yana ɗaya daga cikin training ne.
Haka ne. Eh.
Saboda aikin jinya dai kamar ya ƙunshi abubuwa ne da yawa.
Eh, a aikace kuma.
Yauwa, kuma a aikace ne ake yin su. So kaga ba zai yiwu sai a ce sai mutum ran da ya gama ya gama kwata-kwata ba sannan kawai zai zo ya faɗa asibiti ba.
Eh, haka ne. Sun yi sannan zai Haka. Haka ne. To Malam Abdulrashid, za mu ɗan huta kaɗan sai mu dawo mu ɗora saboda masu kallon mu su ma su ɗan huta.
To to masha to ba to masha Allah. To alhamdulillah.
To masu kallon mu, za mu ɗan je hutu kaɗan mu dawo na rabin lokaci sai mu ɗora. Assalamu alaikum.